Wato haɗarin bayyana saɓo, haɗarin yayata saɓon Allah, haɗari na ruruta saɓon Allah da bayyana shi, da kuma rawa da iyaye ke iya takawa don maganin wannan matsala, da kuma rawa da hukuma ke iya takawa don maganin wannan matsala. Domin a cikin tsokanar Allah Tabaraka wa Ta'ala babu riba. Da wannan muke kira ga gwamnati kai tsaye, musamman kira ga wanda muke ganin ɓangaren sa ne, ministan sadarwa. Mun san cewa yana ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Wala Allah waɗannan abubuwa bai san da su ba, amma za mu yi kira gare shi dangane da abin da ya shafi kafafe na sadarwa, tun daga TikTok zuwa Facebook da sauransu. Mun san ana gudanar da abubuwa masu amfani da marasa amfani, amma akwai abin da yake jan hankalin iyaye, yana jan hankalin al'umma, abubuwan da ke ainihin faruwa a kafafen sadarwa, ko ka ce ainihin kafafe na labarai na zamani, abin da ke yaɗuwa na barna, wato bayyana tsaraici. Kaga yarinya ta fito da tsaraicinta a fili ga yanan tana rawa tana nuna wa duniya. Idan fa an so waɗannan abubuwa ana iya hana su, domin mu ƙasa ce ta musulmi, kuma na san kama tun daga ministan sadarwa zuwa jagororin ƙasar da ma waɗanda suke cikin ƙasar, su kan sun san mu ba mutanen banza ba ne. To ba daidai ba ne a bari ana yin abin da ya saba ma al'adunmu, kuma abin yana cutar da mu ba dare ba rana. Don haka muke kira ga masu ruwa da tsaki, musamman shi mai girma minista, da ya lura da wannan tsaraici da 'yan mata ke fitarwa yana cutar da ainihin al'umma. Sannan banda wannan akwai maganganu na batsa, wato maganganu na tsaraici wanda ake yi a TikTok, ana yi a Facebook, sauran kafafe, kai wasu maganganu
kafafe kai wasu illa, matsalar su ta kai matsala. Su da wannan muke kira cewa a kula da wannan saboda kada ya haifar da matsala cikin al'umma. Abubuwan da aka bari fina-finan India da fina-finan America da fina-finan Chinese da sauran suka yi mana illa, suka koyar da kidnapping, suka koyar da sata, suka koyar da ƙwace, suka koyar da miyagun ɗabi'u. Yau gashi abin ya ishe mu. Wannan ɗabi'u ba zuwa suka yi haka nan ba sai dalilin wannan fina-finai wanda ake yin su da manufa, har aka kai ana kawo na zina, aka kawo na tsaraici, na kawo rena iyaye da sauransu. A kawo fina-finai yara su kalla, ɗa na ce uban shi "Daddy, you are lying", ƙarya kake yi, yaro na ce uban shi ƙarya kake yi, ana ganin ba komi ba ne, yau abin ya zama mana bala'i. Wayannan miyagun ɗabi'u an koye su ne ta fina-finai. To illar da TikTok da sauran kafafen watsa labarai na sharri za su yi nan gaba, to fa abin ya wuce abin da ake tsammani. Da wannan muke ganin ya zama wajibi mu sauke amana, mu gawa shi mai girma minista da ma wanda zai zo a wannan irin mukamin, ya zama an kiyaye, an ɗauki mataki, ba kaɗai kowa ya faɗi abin da ya masa ba, ya yaɗa abin da ya ga dama. Allah ya gyara zukatanmu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bayyana halal a fili, ya bayyana haramun a fili, ya umarci bayinsa da abin da zai amfane su, ya hane su daga abin da zai cutar da su. Na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma manzo ne nashi. Allah daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Babu wani alkhairi face sai da manzon Allah ya gwada ma wannan al'umma, ya nuna mata. Babu wani sharri face sai da manzon Allah ya tsawatar da wannan al'umma game da wannan sharri. Da haka ya ku ƴan uwa, mu kiyaye, mu shiga ainihin taitayinmu, mu shiga hankalinmu. Bayan wannan, mu sani cewa kowane ɗan adam mai kuskure ne, ba mutumin da baya kuskure. Kowa kuskure kan faru cikin maganarsa ko cikin aikinsa. Akan wayi gari mutum ya aikata sabo, babu wani wanda bai aikata sabo, ko mun shekarunsa, ko mun malintarsa, ko mun iliminsa, ko mun girmansa, babu wanda baya saba wa Allah. Kai wani ma in ya saba wa Allah ɗin, yakan nace akan saban Allah ya ƙi bari, a yi juyin duniya ya ƙi bari, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ku yi ta zaginsa, ai wane kaza kaza ne, ya ƙi daina shaye-shaye, wane kaza kaza ne, ya ƙi daina kaza, wane ya ƙi daina kaza, ku yi ta zaginsa. Wani lokaci mutum ya fada cikin sabo ya kasa bari. To kaji, fadawa cikin sabo wani abu ne wanda aka halicci mutum da shi, haka mutum yake. Mutum yana son sabo, ya samu dama ya yi abin da ya ga dama.
Yakan saba wa Allah, mutum yakan saba wa Allah kuma ya tuba. Amma tambaya ya ku ƴan uwa masu daraja, idan mutum ya je ya yi caca ko ya aikata zina ko ya sha giya ko ya yi luwaɗi, menene na zuwa kana bayyanawa a dandali? Me na zuwa kana bayyanawa? Wannan bayyanawan ita ce abin da muke magana akan shi yau. Ba da labarin nan, mai da abin hadithul majalis shine abin tattaunawa, wannan illa ce ba 'yar ƙanƙanuwa ba. Allah ya gyara zukatanmu. To don haka mu sani ya ku 'yan uwa, duk wanda ya kalli yau rayuwar mu a yau da halin da muke ciki a yau, to zai samu al'amura da dama na ban mamaki abin ƙi. A ce maka a'a, wai wannan ɗiyar Bahaushe ce aka ɗaura aurenta, ta sanya wasu fararen kaya kamar fatalwa, ta zauna gaban mijinta tana ba shi abinci a baki gaban jama'a, wanda da amarya tana da kunya sai ta yi sati ba ta fara fitowa waje ba. In za ta bayi a ɓoye, ba haka amare suke ba, amarya za ta bayi a ɓoye, za ta wanka a ɓoye, amma yanzu amarya fa ita ce gaba, saura suna biye. Muna cewa zamani ya lalace, ba ruwan zamani, mu ne muka lalace. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamani, alhali aibun namu ne. Zamani bai da wata matsala, mu ne matsala. To ai ba yaran ba, uba za ka gani a wajen ɗaura auren yarsa a ce za mu kira uban amarya, mu kira uban ango, su fito nan su gwada mana murna. Wato murna da za su yi, ɗan shekara 60, 65, 70 ana masa kiɗa yana rawa kamar ɗan biri gaban jama'a. Ana kiɗa yana rawa, wai kuma yana so wanda ya auri yarsa ya girmama shi, kuma yana son wai wanda ya auri, wanda ɗansa ya auro a gidansu, wai a ga mutuncin shi, wai surukarsa ta ga mutuncin shi. Wanda kai rawa gabanta ka zo kana rawa kamar kwaɗo mara mutunci, ai rashin mutunci kai. Don haka ba ka taɓa yin mutunci ba. Yadda za a yi kai rawa gaban surukarka kai mutunci, tunda kai ka san radda aka ɗaura aurenka ba kai rawa gaban surukinka ba. Idan akwai ɗan shekara 60 a nan ko 70 wanda ya san ya yi rawa gaban sirikinsa radda aka ɗaura aurensa, da Allah ya ɗaga hannu mu gan shi. In za a samu, wallahi ka gama bincike, ashe kenan mu muka lalace. Ba wani zamani, mu ne muka lalace. Kuma mu gaya wa kanmu gaskiya, a yi kiɗa a saɓa wa Allah, mata su zo su yi rawa da duwawu su nuna wa duniya. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Wanda ya kalli zamaninmu zai sha mamaki, abubuwan ƙi ga su nan, saboda muna fama da rashin lafiya masu haɗari. Wani rashin lafiya ne? Wannan rashin lafiya shine rashin lafiya na bayyana sabo. Ba kaɗai sabon Allah ba, wanda ya shiga ɗaki ya sha giya da wanda ya zo ya kafa wajen shan giya a waje ba ɗaya suke ba a wurin Allah. Wato girman zunubinsu kamar nisan sama da ƙasa ne. Allah yana fushi da mai shan giyan nan a fili, saboda yana shan giya, yana koyar da shan giya, kuma yana nuna wa Allah galatsi, yana wa Allah rashin kunya. Wanda ya ɓoye ya sha giya alama ce yana da imani, domin alhaya'u minal imani, kunya na daga imani. Yana gudun kada sirikinsa mai auren yashi ga yana shan giya, kada wanda shi yake auro yarsa ya auro ya aurensa ya ga yana shan giya, yana kunya kada mutane su ga yana shan giya. Duk wanda ya ɓoye ya yi lalata alama ce yana da sauran imani tunda yake ɓoyewa. Wanda ya iskance fa ya zama gago sosai, ya zama wani irin ƙwaro a wurin iskanci, sai idan hannun mace suna yawo a gari ana kallon su, yana gwada wa mutane ya kawo ƙarfi ya isa, shine ɗan iskan 'yan iska. Haka yake gwadawa a cikin 'yan iska, shine ɗan iskan 'yan iska. Eh, Allah ba a mai haka, jim kaɗan sai ya mai da mutum gurgu. A ce ɗazu fa yake nan, yanzu kuma an yi haɗari za a yanke mai ƙafafuwa. Ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. Idan ma ya ƙyale ka, to wallahi ka sani talala ne mai kamar saki. Amma wanda ka ga yana yi yana ɓoyewa, to yau da gobe ana wa'azi bari zai yi. Duk wanda ka ga yana ɓoyewa yana sabo, yana ɓoyewa baya so a gan shi, ba ta so a ganta tana sabo, akwai sauran imani tare da shi. Bayyana sabo bala'i ne, Allah ta'ala ya tsare mu. Domin bayyana sabo alama ce ta sharri ya shigo cikin al'umma, alama ce ta sharri cikin al'umma, musamman idan abin ya bayyana aka rasa wanda za su ce a bari, wai a rasa wanda za su fito su ce a bari, kowa yana tsoron kada ya ce a bari ya yi baƙin jini. In ko kuna tsoron baƙin jini, za ku ga abin da ba ku so a cikin garinku.
Allah ta'ala cikin Suratul Nisa aya ta 148 Allah ya ce a gaya mana, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i. Allah baya so ya ga ana bayyana me laifi. Allah baya son ana bayyana laifi. Min alƙauli, a zo ana maganganu da ba su dace ba, maganganu na batsa. Idan wata ta sako magana a TikTok ko a Facebook ko a WhatsApp ko Instagram da sauransu, ke ba wane kaza ya miki kaza ba rana kaza, ke da ake miki kaza, maganganu ba za su faɗu ba ne jama'a. Eh, ke ba kaza ake miki ba, to ni ne wanda in kina kaza kaza mijinki sai da na ƙwace mijinki. Wai mace ke fitowa tana gaya wa duniya ta ƙwace mijin wata, ya yi sati 3 da ita yana yin abin da ya ga dama, kuma tana faɗa to ki sani kaza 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 kaza. Waɗannan masu wannan fa masu la ilaha illallah ne Muhammadu Rasulullahi. ‘Ya'yan musulmi ne, wasu ma daga Saudiya suke. Irin menene takwali ake takwame tikari, takari, wannan takarin da kake gani, to duk waɗannan abubuwan duk su wajen su zaka samu. In dai kana bin kafafen watsa labarai, ta fito ta zagi wanda ta ga dama, ta ci mutuncinsa, ba abin da ya dame su. To ashe kaga kenan ya zama wajibi akan iyaye, domin wanda suke maganganun nan suna da iyaye. Ya zama wajibi akan gwamnati. To kaji su ainihin saka wa 'ya'yansu idanu, iyaye su sa idanu akan kalamai marasa daɗi da 'ya'ya suke yi, kalamai na batsa, kalamai na tada sha'awa. To kaji yarinya ta fito tana cewa ka gani ka gani kwalelanka, tana nuna mamanta, tana nuna mazaunanta, tana nuna irin jikinta. Kai malam, ko a wasan kwaikwayo na Hausa wannan da kake gani kalar Coca-Cola ce, wai mace ce mai kaman kwalban Coca-Cola. Haka suke faɗi, magana ta rashin mutunci, magana ta batsa, kuma ana ganin ba komi. Wai akwai wata hukuma ta tace fina-finai, kai ka ji wani sakarci, wai hukumar tace fina-finai. Yanzu me za a tace a nan? Me kake so a tace? Eh, Allah ya gyara zukatanmu. Wallahi jama'a mu shiga hankalinmu. Saba wa Allah a fili yana fusata Allah. Ba mamaki halin da muke ciki yau to dai yana da nasaba da wannan abun, baya rasa alaka. To kaji, saboda ana fusata Allah, Allah shiga da zukatanmu. An samu hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullun nasi kullu ummati mu'afan, kowa daga cikin al'ummata ana yafe masa, kowa ya iya samun lafiya, ya samu yafiya daga Allah sai mutum ɗaya. Ya ce illal mujahirina, sai masu bayyana zunubi, masu mai bayyana zunubi. Kowa ana yafe masa, kowa ana ƙyale shi, kowa ana kau da kai a kansa, amma mutum ɗaya ban da shi, mutumin da yake bayyana saɓon Allah, yana gwada cewa ba wanda ya isa da shi, yana gwada cewa shi fitsararre ne, tana gwada cewa ita fitsararra ce. Malam, 'ya'yan Hausawa fa, 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan Hausawa, Hausa Fulani, su ne za su baro arewa su zo nan Abuja, wai ba su da sana'a sai gidajen dirama. Kai ka isa ka shiga gidan diraman nan da daddare in dai kana da sauran imani? Waɗanda suka baro gidajen diraman, wasu za su zo cikin mutane su kama gidajen haya. 'Yan diraman fa, wasu shekara wasu sun taɓa kama gida kusa da ni. Malam, 'yan mata ne ƙanana, ba su yi auren fari ba, amma samarin nan sun zo da shi. Mace yadda suke faɗa a kalaman bakin su kana ji, sai namiji 10 ya kwanta da ita a rana. Ya ta fita gidan iyayenta ta tafi wurin 'yan iska. Idan ya gama abin da zai yi ya gaji, sai ya kira wani shi ma ya zo yi. To suke ciyar da ita, suna shayar da ita, suna abin da suka ga dama, a bata taba, a bata ƙwaya ta bacci, a yi abin da aka ga dama. Kai iyaye, wallahi za ku sha tambaya gaban Allah. To kaji, kuma gwamnati kuma Allah ba zai bakku ba, don waɗannan ba 'yanci ba ne, wannan ɓarna ce. 'Yanci da ake cewa 'yanci ba 'yanci ba ne. Political freedom is an idea but not a fact. It's just an idea. Ba wai kawai lasisi ba ne na lalacewa. Yadda kai ka ɗauki abin ba haka yake ba. Allah ya gyara zukatanmu.
Akwai radda za ka yi dare, mun je wa'azi ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, yadda ka san awaki haka za ga waɗannan yaran suna jima'i a titi, yadda ka san awaki. Malam, in ba lalura ba da talauci, me zai sa ka zauna da irin waɗannan? Ai sai lalura da talauci, saboda wannan sharri ne da yana iya shafar ka. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Annabi ya ce kowa ana yafe masa banda wayanda suke bayyana sabo. Wa inna minal mujaharati, annabi ya ce yana daga cikin bayyana sabo an yi amalan rajulu bil laili amalan, cikin daren jiya mutum ya aikata aika aika, isha giya itatul. To kaji, ya ce kaiwa ne jiya an yi lugude baka nan, ai wajen fatin gidan wane, ai mun sha kaza mun sha kaza, da wata giya wai wuski, jiya cewa ya sha wuski. Subhanallahi. Cikin dare yayi bannarsa, thumma yusbihu wa qad satarahu Allah. A wayi gari da safe Allah ya rufa masa asiri, ba wanda ya san sharrin da ya cikin dare jiya, ba wanda ya sani. Sai ya zo ce wane, ya ce kai wane, kai ai jiya kada amiltul bari hata kaza wa kaza, ai jiya da daddare na aikata kaza, na aikata kaza, na aikata kaza. Sadda ya aikata ba wanda ya sani, abin da ya yi ba wanda ya sani, Allah kuma ya rufa masa asiri, domin Allah sattaru ne. Daga cikin sunayen Allah sattar, mai rufa asiri. Malam, sai mutum ya aikata sabo dubu, Allah bai tona asirinsa ba. Allah mun gode maka. Kai da Allah zai tona mana asiri, ko kalluwa za mu yi, ko ganuwa za mu yi, amma Allah mai rufin asiri ne. To ya fi son in ya rufa ma, kai ma ka rufa wa kanka. To amma wani yana da dogon baki, gari na wayewa, wane kai jiya ai wajen fati kaza, ‘yan mata kaza, samari kaza, abu kaza ma aka yi, kai wani ma ya zo da koken jiya an more. Yana ainihin faɗar abin da ya aikata bayan Allah ya kwana yana rufa masa asiri, shi kuma ya kwana yana tona wa kansa. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji, matasa su taru a dandali suna ba juna labari, ai wance kaza, ai tafi wance kaza, tafi kaza, ta ita kaza, ai kaza ne, saboda barnar da ake yi, ai wance kaza da muka haɗu kaza muka yi kaza, to kaza ne. Haka za ka ji ana yi ba daɗi. Su ma 'yan mata su taru suna ba da labari, namiji wane da namiji wane, ai sun fi kaza, sun fi kaza, sun fi iya kaza. To kaji, kai babban malami Sheikh Jamilu Zainu, Allah ya ji kansa, cikin littafin abin nan Kaifa Nurabbi Auladana, ya zami tarbiyyar 'ya'yanmu, yake cewa mafi girman hanya da ake magance matsalar matasa shine a musu aure. Yaran nan da kake gani, yara 'yan zamanin waya, yaran nan da kake gani, abin da suke kiran mu analog, su ne digital. In baka san wannan sunan ya kamata ka sani. Wai mu ne analog, su ne digital. Haka yara suke kiran mu yanzu. Yaro kana masa kallon biri, yana ma kallon ayaba. Yaro ƙarami ya san komi. Idan kana so ka gane yaranmu sun yi nisa, idan wayarka ta rikice ka ba yaran nan, ka ba su. Idan wayarka ta rikice ya shawo kanta, malam ka san inda zai shiga a waya, kai baka je gurin ba. To maganin shi ka samu ka mai aure. In dai hali yayi a mai aure a samu sauƙi a rage. To kaji, aƙalla dai a samu sauƙi. Wannan saɓon Allah da muke yi muna bayyana shi ba mu jin kunya kowa, to yana da alaƙa da wahala da muke ciki, wanda Allah ke azabtar da mu a hannun shugabanni. To kaji, Allah ke azabtar da mu ta hannun waɗannan, domin idan Allah ya tashi ma azaba, ya ga dama ya turo ɗanka ya azabtar da kai a madadinsa, ko Allah ya turo matarka ta azabtar da kai a madadinsa. Haka Allah yake yi, ko Allah ya turo shugaba ko wanda ya ga dama ya zo ya azabtar da kai a madadinsa. Ba yadda Allah baya yi. Allah ya iya kama bawa, kuma shi ya san yadda yake kama bawa. Shi ya sa ɗaya daga cikin masu iya magana ya ce, idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tusilu ni'am. Idan kana cikin ni'ima da jin daɗin rayuwa, ka tarerayi ni'iman nan, ka yi taka tsantsan, domin yawan sabo yana kauda ni'imar da Allah ya maka. Yawan sabo, akwai ɗaya daga cikin malamai wanda Allah ya bashi ƙarfin hadda, ƙarfin hadda na ilimi.
Yawan hadisan da yake haddacewa sai ya koma ko rabinsu baya haddacewa. Ya matsa ya gaya wa malaminsa, malam ta ɓaci, yanzu in na buga na buga na buga karatu sai ya ƙi shiga, ya za a yi? Ya ce ka je ka duba saɓon Allah da kake ka bari. Shakautu ila waki'i su a hifzi, shakautu ila waki'in su a hifzi, fa arshadani ila tarkil ma'asi. Ina zuwa na gaya wa malam Waki'u ina da mummuna hadda, ya ce ka je ka bincika, ka rage sabo, ka bar sabo. Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, ya gaya min cewa ilimi haske ne, wa nurul lahi la yu'ta li asin, nurul lahi la yuhda li asin, ba a ba da ilimi ga mai sabo. Ka Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku ƴan uwa, annabin mu annabi Muhammad ya tsawatar, ya nunar akan illa na bayyana sabo. Wanda ke bayyana sabo, Allah ya alƙawarin zai masa azaba ta gaugawa tun nan duniya, saboda yana yaɗa alfasha da munkari. A cikin suratul Nur aya ta 19, Allah ta'ala ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu. Waɗannan wanda suke so alfasha ta yaɗu cikin masu imani, su ne kawo fina-finai, su ne kawo duk wani abin da zai lalata tarbiyya don alfasha ta yaɗu. Allah ya ce waɗanda suke son alfashan ta yaɗu, to ga hukuncin su, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. A nan duniya suna da azaba mai raɗaɗi, a lahira ma suna da azaba mai raɗaɗi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya san abin da ya dace da ku, ku ba ku san abin da ya dace da ku ba. To ka ji wannan. Kai da yawa ma mutum yakan yi alfahari da saban da yake yi, ce eh ai mu ne yan kaza. Ai ka ga yadda matasan mu suka zama, ba ka tantance ɗan musulmi da ɗan arne in dai wajen aski ne. An fahimta ai? Wani idan ka ga askinsa ya tara shi akai kamar an yi haɗarin mota, a yamutse kamar an yi haɗari. Wani gashin sai da kasan gona ba kan gado. Alhali annabi Muhammad naha anil qaza, annabi ya hana aski, a yanke wani ɓangare na gashi, a yanke nan a bar nan, ko a yanke haka annabi ya hana, ko a yi wani cunkusa, duk annabi ya hana. Idan kai masoyin manzan Allah ne, to abinda annabi ya hana ka bari. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Idan annabi ya hana ku bari. Nan ake gane masoyin annabi. Annabi ya hana ya bari, ka ce kai masoyin annabi ne, ka ɗauko ƙaton carbi ka sa a wuya, annabi ya ce ka bari ka ƙi bari, anya ba ƙarya kake ba kuwa? Eh, je ka tambayi kanka. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku yan uwa, bayyana saɓan Allah, wanda yake haka kai ka ce izgili yake wa Allah, tsokana Allah yake yi, yana ainihin izgili ne da hukunce-hukuncen Allah da dokokinsa. Baya ganin darajar hukuncin Allah, baya ganin darajar dokokin Allah, abin da ya ga dama yake yi kuma tsakanin mutane. Shi ne Allah ta'ala cikin suratul A'raf aya ta 33, Allah ya ce a gaya mana, wa zai gaya mana? Shine annabi Muhammad. Ya ce kul, ka gaya musu ya kai wannan annabi, inna ma harrama rabbi alfawahisha, abinda ubangiji na ya hana shine alfasha. Ubangiji na ya hana alfasha, ma zahara minha wa ma batan, bayyananna alfasha, ɓoyayya, duka Allah ya hana. Amma da Allah ya tashi, malaman tafsiri suka ce sai fara da ma zahara minha, saboda ita ce mafi muni, alfasha da take bayyane mafi muni kenan. Allah ya gyara zukatanmu. Kai ba mamaki ya ku ƴan uwa, rubbama annakum shahadtum rajulan yaqifu ala qabri imra'atin yasubbuha, yasubbu wa yashtumu. Wani aka samu fitsararre ya je makabarta, yana jin duk kun gani a Facebook, yana faɗa da wata abokiyar lalacewar shi can, suna faɗa tsakaninsu. Ta je gidan iyayensa ta zage su kamar yadda yake faɗa. Shi kuma tunda iyayenta sun mutu, to bari ya je kabarin uwarta. Sai ya tafi makabarta, ga bidiyon nan yana yawo, na ɗauka duk kun gani ai. Ya je makabarta ya sa kabarin uwarta, ya raba kafa kan kabarin, kuma ana ɗauka shi bidiyo kuma yana magana, ga ni tsaye kan kabarin uwarki, kaza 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 kaza, maganganu marasa daɗi. Yanzu lalacewa al'ummar annabi Muhammad ya kai ga wannan halin. Ina ne ake zuwa a samu imani? Annabi ya ce da na hana ku ziyarar kabari, amma yanzu na ba ku dama ku ziyarci kabari. Yana tuna muku da ina? Da lahira.
A wayi gari mutumin da yake da'awar shi musulmi ne, ya tafi makabarta ya ga mutane kwance, ya je ya samu kabarin wata mata daga cikin mutane, yana zagin wannan matar, yana la'antarta, yana la'antar ɗiyarta, yana zaginta, yana zagin yarta. Wai wannan shine ramuwa da yake yi akan abin da ita ta masa, ƴar matar ta masa. Yana izgili da mace matatta wadda take cikin kabari, wanda hatta manzon mu Annabi Muhammad, idan ka je kabarin Annabi cewa kai mar addu'a, kai mar salati, wanda yake kabari addu'a yake buƙata, kowane ne. To sai ka zo kana tsine mar, kana zagin shi, ita kuma ba abin da taimaka. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Kai ka san lalacewa mutakai, ba hukuma, babu wannan mutum. Wallahi muna kira ga hukuma lallai a kamo wannan mutum, kuma muna kira a ɗauki mataki. Idan hukuma ta lalace ba ta yin abin da ya kamata, to dole mu shafa wa idanunmu toka, domin irin waɗannan mutanen sun cancanta a koya musu hankali. Ai ba mahaukaci ba ne shi. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji wannan abu bai daɗi ba, yana iskili irin wannan aikin da ya aikata mummuna, to fa ya sunnanta ma mutanen da za su zo nan gaba mummunan sunna. Idan kana da matsala da mutum sai ka je kabarin ubansa ka zagi uban, ko ka je kabarin uwar shi ka zagi uwar, ko ba haka ba? Ya koyar da aikin da ba mu san shi ba, sabon aiki mai muni. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya koyar da sunna a musulunci mummuna, to yana da zunubin wannan sunna da ya koyar, da zunubin wanda ya koyi da shi nan gaba. Kuma Allah ba zai ɗauki zunubin wancan ya raba musu ba, a'a, Allah yana da tarin zunuban da zai jibga ma wannan ya jibga ma wancan, da malamin da ɗalibin duk Allah yana da zunubin da zai ba su. To kaji ya koyar da mummunan magana, mummunan ɗabi'a, abin ya yi mana ciwo, ba mu ji daɗi ba. Don haka muke kira ga hukuma, wannan mutum a nemo shi, a ladabtar da shi, a koya masa hankali, idan ya taɓu a kai shi asibiti. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku ƴan uwa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna rajula la yatakallamu bil kalimati min sukhtillah. Mutum yakan faɗi magana, ya zauna yana sakin magana wadda za ta fusata Allah, ya zan Allah bai ji daɗinta ba. La yara biha ba'asan, shi a ganin shi ba komi. Yana da freedom of expression, yana da freedom of worship, yana da freedom of kaza, freedom of speech. Kai ka isa ka samu freedom of speech? Ƙarya bature ya maka. Ka saurari manzanka Annabi Muhammad ya ce kuffa alaika haza, riƙe harshenka, ba komi za ka faɗi ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To kuma wani ya zo ce maka kana da dama ka faɗi abin da ka ga dama, wannan anya bai cutar da kai ba. Annabi ya ce mutum yakan yi magana ta fusa ta Allah, fa yahwi biha fi nari jahannam. Dalilin wannan kalma Allah ya cusa cikin wutan jahannama 70 kharifan, sai ya shekara 70 bai kai ƙarshen wutan ba. Allah ka tsare mu da wannan. Saboda kalma guda, kalma ɗaya mutum zai faɗa ta fusa ta Allah ya faɗa wuta shekara 70 bai kai ƙasa ba. Wasu ma suna yin izgili da rashin lafiya da mutuwa da sallar janaza. Kaga rashin lafiya na ƙarya a fim, sallar jana'iza ta ƙarya, mutuwa ta ƙarya, limami na wasa, duka ana yi ne don a ba mutane dariya. Limamin wasa, liman amma na wasa, makara ta wasa, rashin lafiya na wasa, likita na wasa, mutuwa ta wasa. Ba abin da ya kai mutuwa wa'azi, amma duk ya koma wasan kwaikwayo. Ga yanan an mutu, liman ya tsaya gaban gawa ya ɗauko sunan Allah ya wasa da shi, ya ce Allahu akabar, duk cikin wasa, wasa da Allah, ya ce Allahu akabar, gawa ta buɗe ta leƙo ta ji me ake yi. Sai liman ya falfala da gudu, rawanin shi yana faɗuwa, takalminsa yana faɗuwa, sai a kwashe da dariya, a ƙyalƙyace da dariya, a ƙyaƙyata dariya, abin ya burge mutane, sai a yi dariya. Duka wannan an yi ne don a ba mutane dariya. Shin wai ba da dariya akwai laifi? Tabbas, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wailul lillazi yuhaddisu fa yakdhibu.
Bani azaba ya tabbata ga wanda yake ba mutane labari ya musu ƙarya, komi ya kawo na ƙarya, li yudhika bihil qawm, dan ya ba mutane dariya. Ƙarya ce yake yi dan ya ba da dariya. Wailul lahu, wailul lahu. Annabi ya ce bani ya tabbata gare shi, bani ya tabbata gare shi, bani ya tabbata gare shi. Kana ɗan musulmi ka sako wannan sunan Allah, makara, mutuwa, komi, sallah duk ta wasa. Kai ka kiyaye Ubangiji, ba a wasa da Ubangiji. Ai ana yi ne don a yi wa mutane wa'azi. Ƙur'ani bai isa wa'azi ba sai kai. Maganar annabi bata isa wa'azi ba sai kai. Lokacin da babu fina-finai an fi samun masu imani. Ba abin da fim zai kara mutane na imani sai iskancewa da lalacewa da tambadewa da watsewa. Mutane wai ana kara mutane imani, ana mutane wa'azi da hikima. Kai kiyaye kanka. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Ka samu 'yan mata da samari sun fito hanyoyi na yada labarai, kowa yana faɗin abin da ya ga dama, yana zagin wanda ya ga dama. Alhali manzan Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun. Annabi ya ce faɗa da musulmi butulci ne. To kaji, bayyana ayyuka na fasikanci yana daga cikin abubuwan da tuntuni mutane suke aikatawa kuma ba su bari. Kowa abin da ya ga dama yake yi. Idan an yi wannan barna, gwamnati ta shiru, dattijan ƙasa su shiru, a ce maka wai ga dattijan arewa, ga dattijan kudu, ga kaza, amma duk suna kallon wannan tsiya. Idan kuna kallon tsiya daga ku har malamai aka ƙi yin wa'azi akan tsiya ta ku, to fa Allah zai tara ku gaba ɗaya tsine maku. Ƙwarai kuwa, don da haka Allah ya tsine wa mutanen Annabi Dawud, bani Isra'il, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Me yasa suke yi? Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin, ba sa hana banna, aikatawa suke yi. La yatanahawna an munkarin fa'alu. Kun ga ana yi ba su hanawa. Allah ya gyara zukatanmu. A gurguje gaba ta ƙarshe, mu sani ya ku ƴan uwa, wannan barnar da ake yi na bayyana sabo, to da sauran lokaci muna iya tuba. Mu yi gaugawa mu tuba, mu daina wannan sabon, mu yi niyya ta gaske cewa mun bari, mu koma ga Allah. Domin Allah ta'ala ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba wa amila amalan salihan, ya aikata aiki na kware bayan da yana ɓanna. To idan mutum ya tuba ya aikata aikin ƙwarai, fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Duk zunubin da ya tara a baya sai Allah ya ce a maida mai zunubin ya koma lada, kuma a zuba mai cikin account. To kaji wani aiki sai Allah. Mutum ita da dubun dubatan zunubai, amma daga baya ya tuba ya zama mutumin kirki, sai Allah ya ce duk zunuban nan a juyar da su su koma lada, kuma a bashi lada saboda ya tuba. Allah ka ba mu ikon tuba. Allah ta'ala yana son mutumin da ya fitinu kuma yake tuba, yana da zunubi kuma yana tuba. Allah yana son mutumin da ke neman gafara, domin Allah da kansa ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana so ne ya karɓi tubanku. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati, su ko waɗanda suke bin sha'awar zuciyarsu suna so an tamilu mailan azima, ku kauce ku bar hanya Allah. Wallahu yuridu an yukhaffifa ankum, Allah yana so ya sauƙaƙa muku ne. Wa khuliqal insanu da'ifa, Allah ya halicci mutum yana da rauni. Dole mutum za ga wata rana ya zame ya fada cikin sabo, kuma kowane ne. To idan ya fada sabo ana so ya dawo ya tuba ya ce ya bari. Allah ka ba mu ikon tuba. Daga ƙarshe hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ainihin zan rufe mana da shi kuma mai kwantar da hankali. Annabi yake cewa na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, ba dan kuna aikata zunubi kuna tuba ba, to da Allah ya shafe ku ya kawo mutane waɗanda suke zunubi suna tuba. Kenan yanzu ana so mu je mu ta zunubi? A'a, abinda ake gwada mana hanyar Allah, wato ƙofar Ubangiji ko da yaushe a buɗe take don karɓan tuban bawa. Yawwa, kuma shi Allah ya san cewa za mu yi laifi. To amma idan mun yi laifin muna tuba, yanzu ana kwaɗaitar da mu akan me mahimmancin me tuba. Allah ka ba mu ikon tuba. Wannan ƙasa ta mu Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukum. Scrolling ka wuce saboda